Bai taɓa cewa a yi abu ba hankali lafiyayye ya ce ina ma hana waye. Bai taɓa hana abu hankali lafiyayye ya ce ina ma umarni ba. Wani da shi suke auna shi alaihi duk hankali lafiyayye wanda ba shi da taɓi, annabi alaihi bai taɓa ce ai abu ya ga akwai kuskure ba. In ko kaga ya ga akwai kuskure, to wannan hankali yana buƙatar ya shiga layi a bashi magani. To kun ga yau mutumin yau da baya son haihuwa, hankalinsa ko malam waye ba cikakke ba ne, ko waye shi. Saboda tunda alaihi salamu aka zo masa zan yi aure amma matar juya ce ki magana. Kashe gari ya sake da rasul zan yi aure matar juya ce ki magana. Ya sake dawowa zan yi aure matar juya ce, sai annabi alaihi ya tazawwajil waludal waduda fa inni mukasirun bikumul umama yawmal qiyam. Ku aure mai yawan haihuwa wacce kake take da ban sha'awa, mai yawan haihuwa, zan yi alfahari da yawan gurin al'ummai ranar tashin alkiyama. To tunda ya ce a haihu yake son a yawa a yayyafa, to in dai hankali lafiya ne ba ran da zai ga beken haihuwa. In kuwa ga ana kinta to akwai wani taɓi a hankali. Sai dai kawai daman malamai suna cewa hauka dangi 10 ne, amma tara duk a riga ake yi, ɗaya ake iya ganewa. To duk suna cikin dangogin haukan da ake yanzu a riguna ba tare da an gane. Mutum har karatu zai tashi yana jan bai nassi, yana ziga, yana magana, amma annaba sai ce inni mukasirun bikumul umama tanakahu tanasar, ku aure ku hayayyafa. Ba zai taɓa umarni da abu alasi mai hankali in dai hankalin babu taɓi ya ga cewa ina ma annabi alasi kishiyar wannan ya faɗa. In ko mai hankali ya faɗa to ba mai hankali ba ne.